Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da Alwahada African TV. Channel YouTube da take kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. A yau muna ɗauke da wani bayani na musamman akan maganin matsalar saurin inzali da raunin shi ma namijin goron ya zama kamar ƙwara 5. To sai ya nemi zumansa kwalba ɗaya. Bayan ya daka wannan namijin goron, ya daka kwakwan ko ya niƙa, kuma ya daka wannan dabinon, zai cire ƙwallon da ke ciki, kawai ainihin dabinon zai daka. To sai ya haɗa shi wuri ɗaya, sai ya ɗauko zuman nan sai ya juye, zuma kwalba ɗaya sai ya juye, sai ya ɗauki cokali ya juya shi, ya juya shi da kyau. Bayan ya juya da kyau, ya sanya shi a wani abu mai marfi, yana iya sanyawa a cikin firij, amma dai ba a wurin ƙanƙara ba. To sai ya riƙa ɗaukan cokali 2 na wannan haɗin, ya sha da safe, ya sha da rana, sannan kuma ya sha da daddare. Zai yi wannan haɗin ko kuma zai yi amfani da wannan magani na tsawon sati 2. Da yardan Allah zai magance matsalar saurin barakatuhu. Danna like, danna subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.